Wato ɗaya daga cikin kamfanonin da nake jin daɗin su gaya wajen gina wato manhajan yanar gizo, wanda kuma ina da account da su, su ne qservers.net, wanda a link description ɗin nan zan ajiye maka link ɗin da idan ka danna za ta kai ka kai tsaye. Wanda wannan link ɗin ma tana ɗaya daga cikin hanya na farko da za ka iya fara samun kuɗi a manhajar yanar gizo. Don kuwa na yi rajista da su kuma aka bani affiliate link. Idan ka danna wannan link ɗin, za ta kaka website ɗin. Idan ta kaka wannan website ɗin, to zan nuna maka yadda za mu yi mu saya wato web hosting, mu biya kuɗin suna da dai sauransu. Me yasa nake maganan wannan affiliate link ɗin? Wannan link ɗin idan ka danna, sun san da cewa ni ne na turo ka. To ko da baka ma wato yi amfani da link ɗina ba, in ka je kai tsaye, to kuɗin ɗaya ne. Amma za ka iya taimakawa wanda ya koyar maka ko wanda ya kwatanta maka inda ka same su. Kuɗin ba zai bambanta ba, amma don ka bi wannan link ɗin za su tsamman wani abu a cikin kuɗin da ka biya. Ina fatan an fahimta. Saboda haka a gurguje bari mu ci gaba. Idan muka dubi fuskar na'urarmu, za mu tarar da cewa an ce login. To login, idan dama ka yi rajista da su za ka iya shiga, wanda zan zo in yi shi nan gaba. Idan kuma kana da so ka yi rajista, idan kai baƙo ne, za ka iya yin haka. To kada mu manta wannan kamfanin tana Najeriya kuma za ka iya biya da naira ne. To abin da nake so mu sani a nan shine nan suna cewa mu nemi suna. Idan ka zo neman suna domin shagonka, kana so ka kwatanta ma mutane ina za su same ka. Saboda haka ana so ne ka ba da suna da zai zama da sauƙin tunawa, wanda daga kwastoman ka ya ji ko kuma wanda za su ziyarci website ɗinka sun ji, za su iya zuwa kai tsaye ba tare da sunan ya musu wani doguwa haka ba. Saboda haka bari mu gwada, don a yanzu yadda nake da magana da kai tukuna ban san wace suna za mu siya ba. To idan muka zo mu nan, za ka ga an ce buy domain, sannan kuma order hosting, wace irin tsari kake buƙata, sannan ka biya, sannan kuma nan kuma an ce nemi taimako, ma'ana get support. Saboda haka bari in ce zakaiya.com don na tabbata za ka iya. Amma kafin nan bari in nuna muku wani abu. Idan na je neman suna sai na faɗi sunan da dama akwai, to ba za a saida mun ba, saboda ana so a zamanto mutum biyu ba za su yi amfani da suna guda ba. Misali, idan na ce hezako.com, ina neman wannan sunan, bari in ce search. To a nan suna nuna min cewa kafin in yi sai na sanya wannan rubutun. Dalilin da yasa suka sa wannan abun, ana kare abin da ake kira bot, wato wayansu sinadarai ne da suke gurɓatar da website. So ana so a san cewa ni ba wani bebin roba ba ne. Saboda haka sai in ce 4URTV. Kada ka manta cewa in kai ka zo ba irin wannan namban za abun tana garwayawa ne. To sai mu ce search. To za ta sake kawo ni nan, za ka ji an ce sorry, hezako.com is already taken, wato wani ya riga ya sayi wannan sunan. To bari mu sake koma kuma mu ce Malamin Gida. Tun daga Malamin Gida ga .com ɗin a nan, sai mu ce search. A nan ma an ce sorry, malamingida.com is already taken. Wannan ɗan binciken da kaga ta yi, ta zagaye duniya katakaf, bata samu mai irin wannan sunan ba. 2025 muna da website wato biliyan 1.1 a faɗin duniyan nan. Amma an bincike cewa wanda suke aiki, wanda wato mutane suke ziyarta a yau, miliyon 193.5 a duniyan nan. To yanzu ɗan neman da na yi ɗin nan ta zaga duniyan kakaf kuma ta tabbata cewa babu mai irin wannan sunan. To bari mu gwada zakaiya.com mu gani.
Za ka iya. So zai zama kamar zakayya ne, amma mu mun sani cewa za ka iya. Sai mu ce search. To kaga an ce congratulations, zakaiya.com is available. Wato za a iya saida mana shi. To, so nake mu san da cewa wannan sunan da kake gani za a saida mana, asali lambobi ne za a sayar mana da shi. Dalili kuwa shine ita na'ura ta fi gane lambobi, amma bil'adama mu ba ma iya riƙe lambobi da wuri. Amma za mu iya fi kama wato harufofi. Misali, yanzu in na ce ba ni namban Abdul da ke wayanka, kaga ba za ka fara neman wayan ba, za ka fara neman sunan Abdul ne, saboda me? Za mu iya saurin tuna suna fiye da lambobi. Saboda haka bari mu ci gaba. Idan muka duba za su ce mana na tsawon wani lokaci ne kake so ka sayi wannan sunan. So nake ka san da cewa wannan sunan idan aka saida maka shi, to ba wanda zai sake, ba za sake saida irin wannan sunan ba. Sai idan daidai lokacin da aka keɓe maka ɗin, kamar yadda nake faɗa, ka tamkar gidan haya take. Idan ka saya na shekara guda, shekara guda ta ƙare, to shi kenan fa, sai dai ka sake saya. Ko kuwa in ka yi sakaci bayan shekara ɗaya za a baka tazarar lokaci, wato kamar na wata guda. Idan baka iya biyan wannan kuɗin ba, to sai a sanya ta a kasuwa. To wani zai iya zuwa ya ƙwace wannan sunan lokacin da kake so, sai ka tarar da babu ita. Saboda haka na sha ba da shawarwari wa duk wanda yake so ya gina wani website, kada ka karɓi shekara guda. Ni nakan karɓi shekara 2 ne, domin kowace kasuwanci shekara ɗaya ɗin nan koyo ake yi, kan ka ce kwabo ta zago. Bugu da ƙari kuma, amfanin karɓan shekara 2 zuwa sama shine mun san da yanayin kasuwanci suke canzawa, farashi suna na hauhawa. Amma idan ka riga ka biya kuɗin, to ka ga ba ruwanka, sai bayan shekara 2 duk ƙarin da aka yi nan gaba shine zai shafe ka. To idan kuma muna so mu samu suna mai rangwame, dan yanzu .com ɗin nan su ne ake kira TLD, wato top level domain. Za ka iya cewa zaka iya.com, za ka iya cewa zaka iya .ng, .net da dai sauransu. Idan na danna wannan kifiyar, za ta nuna mana sauran top level domain ɗin. To ba kowanne ba ne haka kawai za ka yi amfani da ita. Amfanin .com ɗin nan, .com ɗin, com ɗin ana nufin commercial, wato ta kasuwanci. Idan ka zo ka ce .ng, wato yana nufin an ka nuna cewa Najeriya ce. Idan ka ce .net, wato ana nufin wato network kenan. Idan aka ce .org, wato organization ne. .info, .gov da dai sauransu. Ya kamata ka san wace tsari ne. Idan kana sai da atamfa, bai kamata a je ka ce .gov ba, domin .gov wato ta gwamnati ne. Saboda haka idan mun ga 23,000 nan ya yi mana yawa, me zai hana mu zo .com.ng? Idan muka zo .ng za mu iya ga farashin zai iya canza. Bari mu ce search. To kaga a nan .ng 13,500 ne a daidai fa lokacin da muke yin wannan bidiyo ɗin. Idan ka zo ka ba wuya bayan watanni ko kuma shekaru, ba za ka iya samun ba wuya farashin za ta canza saboda yanayin dala. Saboda haka bari mu ce zaka iya.ng. Bari mu sake ma duba ko za mu samu rangwame. Bari mu je .com.ng mu gani, sai mu sake cewa search. To kaga .com.ng kuɗinta ma 6,500 ne. To yanzu bari mu je 6,500, domin ina yin wannan ne don ka san cewan da kuɗi ƙalilan za ka iya gina website. Saboda haka tun da na riga na sani, bari in ce zan yi rajista. Idan na zo ni nan, zan iya sanya suna, za ka sanya sunanka da sunan farko da kuma lambar waya da kuma adireshi da dai sauransu.
Shawaran da nake so in baka shine ka tabbata cewa duk abin da za ka sanya a nan daidai ne game da kai. Kada ka kuskura ka sa lambar da ba taka ba, email da ba taka ba, sunan da ba taka ba. Zan bayyana maka alfanun yin haka. Saboda haka wannan ina nuna maka ne, amma ni na riga na yi rajista, saboda haka zan yi login domin in shiga. To yanzu zan zo, maimakon ce zan yi rajista, zan zo in ce login. To idan na zo zan yi login, dama akwai email address ɗina, sannan kuma akwai password ɗina da na dasa. Sai dai saboda kariya na musamman da suka yi shine sai ka danna wato wannan, sai ka rubuta abin da aka rubuta maka nan, sai in ce KHC3S. To sai na ce login. To abin da za su yi domin su tabbatar da cewa ni ne, za su tura mun saƙo zuwa email address ɗina. To shi yasa suka ce wannan code ɗin nan in je email address ɗina, in dai ni ne na yi wannan abun. To sanyan lambobin, saboda in wani ya zo yana so ya shiga fagen domin ya ɓata maka manhajan yanar gizon da ka gina, to ba zai samu daman shiga ba. Saboda haka bari in zo ne ga email ɗina, bari in garwaya domin in ga akwai sabbin wasiƙun da suka sauko. To gashi nan a nan, sai na ce copy. To bari in sake dawowa nan, sai in zo ni nan, sai in pasting ɗin shi, wato Control V. Daga nan sai na ce login. To kamar da muke iya gani a nan, sun ce mun "Welcome back, Hezekiah." To tun da na zo, kaga ga nan ga sunana, ga adireshi na, ga shi nan komai a nan wajen. To tun da na riga na zo ni, za mu tarar da cewa akwai wato jerin wasu website da nake managing ɗinsu a nan wajen. Saboda haka tun da dama ina son sayan suna, bari in zo ne nan, sai in ce domain, sai in ce register new domain, domin ina son sayi sabuwa. To zuwa wajen ke da wuya zai sake da mu wannan shafin kamar da muke gani, sai mu ce za ka iya, bari in sake rubuta wannan, za ka iya. To maimakon je .com wanda take da tsada, bari in gangaro .com.ng, sai na ce search. To kamar da aka gaya mana cewa congratulations ɗazu, to yanzu za mu saya. Sai in ce continue. To a nan suke tambaya, ka zaɓi suna, wannan suna ne, to kuɗin ɗaki fa ba za ka ƙara ba? To a nan sai na ce bari in haɗa. A nan sai in ce bari in clicking. Idan na danna, ma'ana suna gaya min cewan fa to sunan nan ka samu suna, amma ba mariƙa da za ta riƙe wato abubuwan da za ka sa a website ɗinka. Saboda haka to gashi nan tsarin da suka bayar. A nan sun ce wannan zan iya biyan 1,850 a kowace wata. Ma'ana in zan biya a shekara guda zan kashe 18,500. To idan haka ne, bari in duba shin kuɗina ta kai. To amma kafin mu je ma bayanin kuɗi, akwai abin da nake so mu sani. Mu garzayo da hankalinmu nan inda aka ce a starters pack. Me muke nufi da wannan tsare-tsaren? Wannan ya nuna mana cewa fa duk abin da za mu sanya a wannan website ɗin kwata-kwata ba zai wuce 6 gig ba. Ma'ana idan kana gina website da kawai rubutu ne da dai sauransu, to ina ganin wannan ya cancanta. Idan aka zo ko kana so ka ma kamfanoni da sauransu, dama yawancin abubuwan kafin ka gina sai ka tambaye su da me da me da me da menene za mu sanya a wannan website ɗin. Sannan kuma kowace wata me da me za mu ta ɗora, saboda idan ta zo ta cika, to website ɗin ba za ta iya karɓan wani abu ba, sannan kuma bugu da ƙari zai iya sa ma ta yi nauyi.
To, abu na biye shine ake kira bandwidth. Shin menene bandwidth? Idan baka manta ba, ko kuma ba wuya za ka iya tarar da kanka a wani yanayi da kana so ka cika wani form ko na neman aiki, sai ka ga dai ga network ɗinka na da kyau, amma kuma baka samu damar shiga wannan manhajan ba. Wato abin da ake nufi da bandwidth, wato ana nufin ga dai girman ɗakin, amma ya ƙofan take, wanda idan mutane suka zo a guje su shiga, wannan ƙofan za ta ishe su? Idan har babban ɗaki ne kuma akwai ƙaramar ƙofa, to idan mutane da dama suka zo domin su shiga a lokaci guda, to za a yi ta fama. To shi yasa wata ran sai ka kana so ka yi rajista ba za ka iya ba, saboda an taru ne, wasu suna cikawa a Katsina, Kano, Bulkacuwa, Azare da dai sauransu. To website ɗinka mutane nawa ne, adadin mutane kamar kimanin mutane nawa ne za su shigo wannan manhajan? Shi yasa idan muka dubi wannan wanda take da 10 gig, za mu ga cewa tana da 40 gig bandwidth. Ka fahimta? To haka tsarin yake. Saboda haka ka tabbata ka tambayi menene da me da me za a ɗora kafin nan ka karɓi aikin. To amma da shike wannan muna farawa ne, to bari mu zaɓi wannan mai ƙaramar kuɗin. Idan muka zo mu nan kuma, za mu ga an ce mana za ka iya gina email address wato har 999. Wannan za mu zo mu yi shi daga baya. Idan ka gama gina website ɗinka, sannan kana so ka fara harkokin sadarwa. Amma abin da ake nufi shine idan ka zo ka samu ma'aikata, sai kana da Abdul Ahmed. To abdulahmed@zakaiya.com.ng shine email adireshin shi. Ma'ana ta kamfanin. Ranan da Abdul ya bar aiki da ku, to za ku iya katse wato wannan email ɗin, saboda me? Sadarwar da aka yi ta yi tsakanin shi a lokacin da yake tare da kamfanin, za ku iya rufe ta, ya zama to kun ajiye a matsayin shaidan ku. Ina fatan an fahimta. Sannan akwai abin da muke kira unlimited MySQL, wannan za mu zo mai magana a kai. Sannan kuma muna da abin da ake kira subdomains. Shi ma zan zo bayyana mana shi, kada ma ka tada hankalinka, in dai ni ne zan koyar da kai. To tunda mun fahimci wannan tsarin, bari mu sayi wannan sunan. Saboda haka idan muka zo mu nan, sai in ce order now. To a nan ana mana dai faɗakarwa ne cewa fa ba a so, su suna so su cire hannunsu su kamfanin, cewan ba su amince ka yi amfani da sunan kamfaninsu ka yi abun Ponzi scheme da wasu abubuwan da dai za ka cutar da al'umma ba. To kaga su ma suna wanke hannunsu, domin za a iya sanin waye, kuma za a iya wato gurɓatar da kai, ko kuma za a iya kawo ka har kotu domin irin waɗannan abubuwan. Kamar yadda na faɗa, mu muna koyar da ɗalibai ne yadda za zama masu dogaro ga kai, su zama masu amfani a al'umma. Saboda haka ga shi nan a nan, sai mu zo mu sai mu ce muna so mu yi amfani da wannan sunan, sai mu ɗora, sai mu ce continue. To a nan ita su za ta kai mu a shafi domin mu biya. To a nan tambaya aka ce na wata nawa nake so in biya yanzu? Idan ina son biya wannan watan, yanzu wani wata in ya zago zan sake biya, zan iya yin haka. To wannan kuma in na ce quarterly, bayan wata 3 zan sake sabuwar biya. Idan na zo ni nan, wato zan biya wato kamar a ce kusan shekara ɗaya. Sannan wannan kuma annually, wannan semi annually, wato bayan wata 6 kenan. Idan na ce zan biya 18,500, wato ta shekara guda. Wannan kuma ta shekara 2, wannan kuma shekara 3, wanda daga nan har shekara 3 ɗakin tana nan. Amma kada mu manta cewa sunan fa ta shekara ɗaya muka biya. Saboda haka bari zan zaɓi wato ta wata 6. Idan na zaɓi ta wata 6, wato na'urar za ta haɗa wato da ita 11,000 ɗin nan Da kuma wannan 600 a 6,500 na suna. Idan kuma muna so mu ce ma a wata bayan wata 3 mu sake, wato mu sake biya ne, misali ina son rage kuɗin, zan iya zaɓen 5,000. To idan na ga haka ya mun, wato na san nan da bayan wata 3 za su sake ce mun fa ko ka biya ko kuma ka rasa. To bari in zo ni sai in ce na amince zan iya biya. To sai mu ce continue. To amma kafin nan akwai abin da su add on da suke nan, kada mu damu, za mu iya zo mu saka su daga baya. To yanzu mun ce ita zakaiya.com tana da .com.ng has hosting. Ɗazu da muke yi ta nuna mana ja ne, yanzu kuma ta nuna mana koriya. To wannan DNS ɗin sai mu sa mu maka, zan zo mana magana akan DNS. Kuma sun ce kyauta ne, ba sai mun biya ba, sai mu ce continue. To a nan za ta kamo shafin da za mu biya, wato tamkar yadda muka gani a shagon malamingida.com, haka ne za mu tarar a nan. Saboda haka ni dama sanannen wato customer ne, idan dama sabon customer ne za ka gani a nan, to ni kuma tsohon customer ne. Saboda haka a nan sai in ce a continue shopping, domin sun nuna min fa ga adadin abin da zan biya a nan. Ma'ana 500,000 da sauransu, da 5,550 shine kuɗin ɗakin. Sannan kuma kuɗin sunan wato ta shekara ɗaya ita ce 6,500. To akwai kuma kuɗin haraji kamar da muka gani a nan, wato kashi 7.5 shine za su ba wa gwamnati. Shi yasa lokacin da nake nuna mana yadda za mu yi sayayya a malamingida.com, duka wayannan abubuwan da bayanan nan, saboda me za mu zo mu ce to fa gashi fa kuɗin haraji. Saboda haka bari mu ci gaba. Abin da za mu yi sai mu ce continue shopping. To continue shopping shine wato muna so mu ƙara wani abu, amma ba na so mu ƙara wani abu, za mu bari a yanda muka zaɓa ɗazu. To bari in sake komawa nan wajen. Idan na koma nan wajen, kamar ta sake mai da ni baya ne. To yanzu bari in yi baya, in sake yin baya. To nan da shike muna nan ɓangaren, za mu zo mu nan domin a Flutterwave inda za mu wato zaɓi yanayin biya, suna da Flutterwave, suna da Paystack. To Flutterwave da dama su suke karɓan kuɗi a madadin mu a malamingida.com, su ne su ma wato Qservers ɗin suke amfani da su. Saboda haka sai na ce ni fa na yadda, domin wannan akwai su yarjejeniya da dai sauransu, ce na amince da dokokinsu. Ban da lokacin da zan je in duba yanzu, amma dai abin da ake faɗi a taƙaice shine dokokinsu. Idan kana so ka sani, daga nan sai ka yi right click, sai ka ce open in a new tab. To za ta lodo abin da suke so kai ka ɗau lokaci ka karanta. Idan muka zo mu nan, bari in kashe rufe wannan. To ga sunan dai abubuwan da ya kamata dai mu sani ne a nan. To bari in ci gaba da biya, zan zaɓi Flutterwave. Idan na zo ni sai in ce check out. To kamar da muke gani tana garwayawa, tana so mu faɗi ta yaya za mu biya. A nan za mu ga sunan kamfanin a nan. To saboda haka kamar yadda na gaya mana, ni na fi amfani ne da wato za ka iya amfani ma da Opay domin ka yi biya. Za ka iya amfani da banki, za ka iya amfani da kati. Sannan kuma kana so ka san hanyoyi da dama wanda za ka iya biya, sai ka danna nan wajen, zai nuna maka wannan. Sannan kuma ma za ka iya biya da Opay. Idan ka danna kana tare da Opay ɗinka, sai ka ga nan da nan ka biya. To duk yanda ka ga ya dace maka za ka iya yi. To idan na zo ni a Opay ɗina, ina son bincika ina da balance da ta kai haka. Idan ba ta kai ba, to zan koma wato GT ɗina ko wani account ɗina. Saboda haka zan yi amfani ne da GT Bank ɗina. To na sake dawowa nan wajen. Bari in amfani da USSD.
Idan na zo USSD, sai na zaɓi banki na. Idan na zaɓi banki na, sai in ce pay 13,000. To a nan za ta kawo wato code da zan matsa. To bari in zo ni sai in ce *737*000*4085, sai in ce hash. To sai in kira wannan lambar. Idan na kira wannan lambar ɗin, za a ce in sa PIN ɗina, wato na ATM ɗina. Kaga sai in ce bari in sa number, sai na sending. To na yi network bai bar ni na aiwatar da wannan ba. Saboda haka bari in sake zaɓen wata hanya. To hanyar da na san ya fi mun shine wato ta kati. To idan na zo ta kati, zan sanya namban kati na. Saboda tsaro zan dashe sauran saboda ba na so kowa ya gani duka. To da shike na kammala, a ƙasa nan zan sa valid through, wato yaushe ne wannan katin za ta expire. Sai in danna, sai in ce. Sannan idan ka duba bayan katinka, a bayan katinka na ATM akwai wata lamba guda uku. Kaga nan akwai, sannan a baya akwai lambobi guda uku. To a nan zan danna lambobin da guda uku da suke bayan ATM. Saboda haka sun dasar mun da shi saboda tsaro. Saboda haka abin da zan yi nan gaba, sai in ce pay. To in na zo a nan, za a ce in sa namban ATM ɗina. To na sanya. To bugu da ƙari, domin kariya na dungu uku, ita bankin tana so za ta turo min kalman wuciya guda ɗaya na lokaci guda. To shine suke so in sanya. To yanzu zan rubuta, saboda in wani ya ɗauki katinka, to ba zai iya biya ba in dai ba kai ɗin ba ne. Sai dai in yana da wayarka inda za a turo wannan text ɗin. Saboda haka sai in ce confirm. To yin haka ke da wuya, za ta garwaya kuma za ta ce "Thank you for your payment." To yanzu kun ga a nan wato mun sayi wato ita suna da kuma mun sayi wato mariƙan tamu. Ma'ana za mu iya sanya abubuwa, amma fa ba za su iya wuce 6 gig ba. Saboda haka za su sake maido da mu zuwa asalin fuskan a Q-Server domin mu ci gaba da gina manhajan yanar gizonmu. Saboda haka ina fatan ka fahimci abin da muka koyar a wannan darasin. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na gaba domin mu fara gina ita manhajan yanar gizonmu. Ko da shike wani sa'in idan kai gama wannan sayayyan, za su turo maka wato wasiƙa cewa fa ka saya, amma ka ba su daman awa 24 domin su maka wasu gyare-gyare, su share su. Kamar misali, wani lokacin in ka biya kuɗin haya, ba za a baka key ɗin yanzu ba, sai an ɗan wani ɗan dube-dube me ya kamata a yi kafin nan, amma nan da awa 24 za su kammala. Saboda haka a nan sun nuna mana cewa order confirmation, cewa mun gode domin biyan da kai, za ka samu confirmation a email ɗinka, wato nan ba tare da ɓata lokaci ba. Ga lambar oda. Idan kana da tambayoyi da sauransu, ka tuntuɓe mu da dai sauransu. Saboda haka idan na zo ne nan yanzu email ɗina, zan ga cewa an ce gashi nan sun mana wasiƙa, sannan banki na sun nuna cewa eh, na yi sayayya. To kamar da muke gani, idan fa na buɗe, zan gani cewa zakaiya.com.ng an saye ta da dai sauransu. Saboda haka za su sarrafa, sannan daga baya zan iya amfani da ita. Saboda haka sai mun haɗu a darasi na biye domin mu ci gaba. Ina fatan wannan koyarwa ba ta yi wani zafi ba. Na gode.